Wai shin mai sallar isha zai iya bin mai asham?
Mai sallar isha bi mai asham, mai sallar kamar mai farilla bi mai nafila kenan. Wannan matsalar kamar mun amsa ta wancan shekara. Yana daga cikin abubuwan da ake ta yi, yan uwa, yanzu kun san haka yake. Wato Allah ya mana wata ni'ima a ƙasar nan. Ni'imar da Allah ya yi mana shine da kafin wasu shekaru a baya ƙasar nan tana tafiya ne akan tsarin mazhaba na Imam Malik. Wanda wannan abun ba ƙaramin ni'ima ba ne babba. To idan wani ya je yayi karatu a wani waje, ya je wani gari ya ɗauko fatawansu da fahimtar mazhabansu kuma sai ya shigo mana da shi nan, sai kaga an yi ta samun cin karo na ra'ayoyi, wanda kuma haka yana jawo rarrabuwan kan musulmai. Muna ba da misali kullum da ƙasar Maroko. Yanzu ƙasar Maroko da suka tashi abu ɗaya suka yi, suka ce a ɓangaren aƙidu na musulunci mu tattaro su gaba ɗaya. Da suka tattaro aƙidu, gwamnatin ƙasar sai ta ce to me hukuncin aƙidan Ash'ariya da Maturidiyya? Aka ce waɗannan su ne jigon aƙidu na Ahlus Sunna. Sai ta ce to sauran aƙidu ba wai muna rushe su ba ne, amma mu a ƙasar mu aƙidar da muka yadda da ita su ne aƙidan Asha'ira. Dan haka baka isa ka kawo wani aƙida ƙasan ba dan karkara kan mutane. Ba wai in kana wata ƙasa ba su ce kai kafiri ba ne, ala barakatin lahi je kai tai, amma a ƙasan su ga abin da za ka yi. Da suka tattaro sauran mazahibu gaba ɗaya, mazhabobi suka kawo su, sai suka ce to a cikin mazhabobin nan wanne ne? Suka ce mu ɗauki mazhaban Imamu Darul Hijrati, saboda a gurin suna da manya-manyan malamai irin su Ibn Abdul Barr, waɗannan duka ɗaliban Imam Malik ne. Don haka ƙasar Maroko sai ta ce to a mazhabobi mun yarda da sauran kaf, amma mazhaban da ƙasar ta yarda da ita shine mazhaban Imam Malik. In ka zo da wani mazhaba malami za ka yi wani fatawa yanzu za su hukunta ka saboda za ka raba musu kan 'yan ƙasa. To mu ma a ƙasar nan abin da muka sani ana amfani da mazhaban Malikiya, ibin kotunan mu, kotukan mu gaba ɗaya, kotu kotu namu da mazhaban Malikiya ake aiki. To amma yanzu an shigo da waɗansu irin fatawoyi daban. To hikiman wannan kawo yanzu za ku ga mutane, na je wallahi wata tafiya ina Abuja airport, na je na ga wani ya zo za a yi magariba fa, masu za a yi isha'i, shi zai yi magariba, wai yana magariba sai ya bi masu isha'i da suka yi huɗu, shi kuma shikenan a uku shi kuma sai ya sallame. Irin wannan kwaɗo, saboda Allah, ba cewa ake yi matsalan babu malaman da suka faɗi haka ba, amma menene ra'ayin jumhur kuma akan wani abu ƙasar mu take tafiya? Ra'ayin jumhurin malamai, ku ga mazhaban Abu Hanifa, mazhaban al-Imam Malik, mazhaban al-Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan ukun ba an sa Imam Shafi a tsakiya, dukkan su suna tafiya cewa mai farilla ba zai bi mai nafila ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba, mai sallar isha'i ba zai bi mai ashan ba. Wannan shine ra'ayin jumhuri daga cikin sahabbai. Wanda suke tafiya akan cewa mai nafila zai bi mai farilla mazhaban Shafi'iyya ne kawai. Sai sa wani shekaran da ta shige na ba da wannan amsar, sai zo ya kawo mun ga Ibnu Hajar ya ce, ga Ibnu Annawawi, ga Annawawi ya faɗa. Nace masa haba kai kuwa, Ibnu Hajar ash-Shafi'i dama ya Shafi'iyya akan shi haka suke. Al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i ba Shafi'i ne akan haka yake. Shafi'iyya kusan su ne suka yi shura da wannan, amma jumhuri na fuqaha ba sa tafiya cewa mai farilla zai bi mai nafila. Dan haka magana ta gaskiya, idan yana asham din sa ya asham din sa, kai isha'inka, kai isha'inka kai. Dan haka ballantana kai ko farilla ce da farilla idan sun saba a jinsi da niyya kar ka bi. Misali a ce maka wai mai magariba ya bi mai isha'i, ta yaya? Sun saba, sun saba. Da haka wannan shine magana ta gaskiya, tare da cewa akwai malamai kamar da muka faɗa mazhaban Shafi'iyya. Kuma kar ku ce hadisi ne daga annabi fa, wai cewa annabi ya ba da umarnin cewa mai farilla mai nafila, mai farilla bi mai nafila. Babu hadisi ko maudu'i daga manzon Allah. Wani sahabi ne ƙwaya ɗaya da yayi aikin sa, duk madarin abin akan wannan sahabin yake, babu daga annabi. Da haka dai magana shine kana isha'i ba za ka bi mai ashan ba. Wannan mu shine fahimtar mu, shine fahimtar jumhur. Allah ya taimake mu.